Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke magana game da sunayen Allah da abin da suka kunsa na ma'ana da abin da suka kunsa na kyawo, kasancewa su ne mafi kyawun sunaye, da kuma yadda ake bautawa Allah da su. Wannan shine shiri na biyar. Shiri na ɗaya zuwa shiri na huɗu duk muƙaddima ne. Mun yi magana game da muhimmancin sanin sunayen Allah, fa'idar sanin sunayen Allah, wasu ƙa'idodi da suka taimaka maka ka san sunayen Allah ijmalan, watan a dunkule. Sannan yau za mu fara ɗaukar ɗaya daga cikin waɗannan sunayen Allah, kuma za mu fara magana a kan shi. Suna na farko da za mu fara ɗauka shine Allahu. Allahu, Allahu shine mafi kyawun sunaye, shine mafi girman sunaye, shine suna wanda duk sauran sunayen Allah suna ƙasan Allahu ne. Allahu kama shine sunan na Allahu, sauran sunaye na Allahu suna bayan sunan Allah Allahu ne. Don shi a cikin Alƙur'ani idan Allah zai magana kai ne sai ce da sunaye ne, sai ya ce Allahu, sai ya ce walillahil asma'ul husna. Sunaye, kyawawan sunaye sun tabbata ga Allahu. Walillahi, kama a ce Allahu yana da sunaye mafi kyawu. Haka cikin Suratu Taha Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allahu, Allah, la ilaha illa huwa, babu abin da ya cincinta a bauta da gaskiya sai shi, lahul asma'ul husna, shi yake da sunaye kyawawa. Kaga Allahu shine sunan babba, sai aka ce yana da sunaye kyawawa. Idan Allah yana kaddamar da kai da wasu sunaye cikin Alkur'ani zai faɗi su. Kun ganin jumlace a cikin wannan ayoyin guda biyu sai ce Allahu shi ke da sunaye mafi kyawu. To idan Allah ma zai faɗi sunayen sai ya fara cewa Allahu shine kaza shine, sai ya faɗi sauran sunayen. Kamar yadda Allah ya cikin Suratul Hashri, Allah ya ce huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa rahmanur rahim. Shine dai Allah, ba abin da ya cincinta abota da gaskiya sai shi, shi ya san abin da ya faku da abin da ya bayyana. Huwa rahmanur rahim, shine ar-rahmanu ar-rahim. Wane ne? Allahun da aka fara da farkon aya. Aya ta gaba sai Allah ya ce huwallahu alladhi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله amma yushrikun. Da mi Allah ya fara? Huwallahu, shine dai Allah wanda ba abin da ya cincinta a bauta mana gaskiya sai shi. Sannan sai aka koro sunayen shi almaliku, alquddus, assalamu zuwa ƙarshen aya. Aya ta gaba sai Allah ya ce huwallahu alkhaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. A kowane sunaye za a faɗi, za a fara da Allahu, huwallahu, shine Allahu, sannan sai a faɗi sauran sunayen. Don haka Allahu shine babban suna wanda yake fassara sauran sunayen. Cikin sunayen Allah shine mafi girma. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sunayen Allah gaba ɗaya suna komawa ƙasan sunayen Allah guda uku. Wato sunayen Allah dukkaninsu kyawawa ne, dukkanin suna da ma'ana mai kyawu da sifofi masu kyawu. Amma dukkanin sunayen Allah waɗanda muka sani, a cikin shirin da ya gabata mun ce ba wanda ya san iyakar sunayen Allah, domin annabi yana cewa la uhsi thana'an alaika, kuma yana addu'a yana cewa au sta'atharta bihi fi ilmil gaibi indaka, wani suna da ka keɓance kaɗai ka san shi cikin ilmul gaibi. To cikin sunayen da aka san gaba ɗaya duk suna komawa ƙasan sunaye guda uku ne. Suna na farko Allahu, suna na biyu Ar-Rabbu, suna na uku Ar-Rahmanu. Wa'annan dukkanin ma'ana kowane sunan Allah ka ɗauko ma'ana ta tana koma ga ƙasan wa'annan sunayen guda uku. Allahu shi ke nuna uluhiyya, shi ke nuna bauta, wanda ya cincinta a bauta ma duk sunayen al-Ahad, sunayen As-Samad, sunayen al-Ilahu, duk sunayen da ke nuna a bauta ma Allah suna kuma ƙasan Allahu ne. Duk sunayen da ke nuna ni'imar Allah da ya yi, wata shine Ubangiji, cancanta a bauta mai da ya yi, suna kuma ƙasa Ar-Rahmanu, kamar su Al-Khaliqu, Ar-Raziqu, duk suna kuma ƙasa Ar-Rabbu kenan. Ar-Rahmanu Su kuma duk sunayen da ke nuna ni'ima kamar Aljawadu, Alkarimu, duk suna koma ƙasan Arrahmanu. Don haka manya-manyan sunayen Allah guda uku, dukkanin sunayen Allah manya ne, dukkanin su mafi kyawu ne, amma dukkanin suna komawa ƙasan Allahu da Arrabbu da Arrahmanu. A shiruka na gaba duk za mu ɗauko Arrabbu da Arrahmanu mu yi magana a kansu. Don haka Allahu shine mafi girman sunaye. Ya koma kamar shine in ka ce Allahu, sannan sai ka ce kamar yadda muka faɗi cikin Suratul Hashar, sannan a jero sunaye a ce Allahu shike da siffa kaza, Allahu shike da siffa kaza. Allahu cikin abin da yake bantu da shi cikin sunaye akwai shi alif da lam, ita ba ta tafiya. Sai a ce kaga Allahu Ar-Rahmanu, in zaka sa ya unnida sai ka ce ya Rahman, ya Rahim, ya Quddus, ya Salam, amma sai ka ce ya Allahu. Wannan alif da lam ta Allahu ita ko ina ba ta tafiya, saboda duk wannan wani uniqueness ne na wannan sunan na Allahu. A shiri na gaba za mu yi bayani game da ma'anar shi Allahun, abin da yake nufi da kuma wasu abubuwa da yake banta da su. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.